To jama'a, yaƙi bai ƙare ba, domin a halin yanzu ɗazu-ɗazun da aka fitar da sabuwar sanarwar cewar Donald Trump ya ce ya yanke shawara sati na gaba mai zuwa kenan za su zauna da ƙasar Iran akan haɗa makamashin nukiliya da suke yunƙurin yi ko kuma suke kan yi. Duk da na san kuna da labarin cewa fa kusan kwana 2 ko 3 kenan ko 4 da suka wuce, Donald Trump ya fito yi ikirarin cewar fa ya bambame tashan makamashin nukiliyar ƙasar Iran kuma hawari guda uku. To daga bisani kuma sai jaridar CNN ta fito ta ƙaryata abu, take ganin ta faɗi cewar waɗannan tashoshi fa ba fa a bambame wannan gurin ba. Abin da ke faruwa shine tabbas sun yi harbi, amma magana da ake ba fa duka gurin nan ya taɓa ba. Ta ɓangaren Iran ko da kansu suka ce fa sun fitar da kusan dukkanin abubuwan su wanda yake da muhimmanci. Kun ga kenan ba fa a taɓa musu wani abu daga cikin uranium ɗinsu, kuma suna da tacaccen uranium kusan kilogiram 400. To a taƙaice da yanzu Donald Trump ya faɗi cewar fa nan da sati guda za su zauna da ƙasar Iran domin a tattauna akan diplomasiya, wanda har ƙarshe ke faɗin cewa fa su suna da abin da za su ba wa ƙasar Iran wanda zai taimaki 'yan Iran da da sauransu, amma sai ƙasar Iran fa ta haƙura da wannan abin da take ƙoƙarin ƙirƙira. Bangaren Israel kuwa ta ce ita ma ba za ta haƙura ba, za su ci gaba da farmakar juna kamar yadda labari ya zo. A ƙarshe dai nan da sati guda za a tattauna tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar Iran. To amma fa yanzu ƙasar Iran ba ta yi wani reply akan wannan abin da ke faruwa ba. To a ƙarshe dai me kuke zaton ƙasar Iran za ta aikata ko kuma za ta faɗa akan wannan batun da shi Donald Trump ya kuma fito da shi? A ɓangaren ƙasar Iran ma fa a yau da safen nan ma sai da na samu labarin cewa fa ministan harkokin waje ya faɗi cewar fa za babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da haɗa makamin ƙare dangin su.